Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 80. Ina godiya. Zan ɗan baka aikin kaɗan a buɗe yadda za ka fi fahimtarsa. Ita yarinyar da kake wannan binciken a kanta yanzu haka tana a Mash Mansion ne. Wani irin dalalo ido Kwamando ya yi waje, tare da dafa bakinsa ya ce, "Kan uban can kai! Amman ta bar ni nake ta walankeɗuwa kamar wani shaho. A to lallai tana buƙatar ɓalli-ɓalli a kan fuskarta kenan." Murmushi Baba Furof ya yi kawai, tare da ci gaba da faɗin, "Ai ba mu zo nan ba Kwamando. Abin da nake son ka min a kanta biyu ne zuwa uku. Na farko ina son sanin me ta zo yi Mash Mansion. Na biyu ka tabbatar min da tana da alaƙa da Awwab ne ta kowane irin fanni ko ba ta da. Na uku, a cikin gidan tana da alaƙa da wani ne? Misalai masu aiki ko cikin masu gidan ko masu hulɗa da gidan ta waje. Na ƙarshe wane ne ya shigo da ita Lagos don a matsayin mai aiki take a Mash Mansion? Oga duka aikinka masu sauƙi ne a gare ni kai ma ka sani. Sai dai magana ta Allah tsaurin a waje guda yake. Ni fa ka san in dai sabga da zakin gidan nan aka naka a ciki tsoronta nake, gaskiyar magana. Ka sani na sani, aljani ma nan ya ga Mash ya bar sa. Don duk iskancina na tsawon shekaru yaron nan yakan goge min hadda tsaf. Ka ga dai Jaga. Duk yanda na gatanta yaron nan daga tura shi aiki jikinsa sai da yaron nan ya saɓe min ya koma bayansa. Ba don mun yi wuf mun ƙaddamar masa ba da yanzu ya buɗe mana aiki fa. Bas ka san da haka ta faru fa babu tantama China Mash zai kai mu a markaɗa namominmu da ranmu, a ɗura su a gwangwanaye a dawo da shi Najeriya a dinga sayarwa matsayin naman tsakiyar shawarma. Kai kanka yadda nake ganin idanuwansa zai iya sawa a masa bandanka. Kwamando, Baba Furof ya faɗa a fusace, cikin daka masa matsananciyar tsawa. Kayya oga, sa'a dai sa'a dai, ka fa san ni a ɓangaren gaskiya ba ruwana feɗewa nake filla-filla. Amma dai tunda ba ka son ji bari na yi kurum. Zan je na fara aiki amma dai ka ƙara tunani a kan Mash. Ni ma zan yi tunani mu ga matsalar shi ba mata yake bi ba, ba ya hawa netiwok kuma. Amma da komai ya zo da sauƙi ai. Gaba ɗaya Baba Furof ya gamsu da bayanin Kwamando. Shi kansa shi ya sa yake a cikin ruɗani a kan batun yarinyar nan, da kuma abin da ya faru tsakanin Awwab ɗin da ita. Mash ba ya neman mata, shi shaida ne a kan hakan. Sannan akwai wani dalilin da ya sa bai ma kawo cewar shi ne ya aure ta a ransa ba, don ya yi imani da shirinsa a kansa matuƙa. Shi ya sa ko fyaɗen nan har yanzu zuciyarsa ba ta gama yarda shi ne ya aikata ba. To amma abin da ya faru a asibiti fa? A gabansu fa yaron nan ya yi kisan yarinyar, ran da Mash ya same su a asibiti. Su a tunaninsu ma lokacin kisan ɗinta ya yi, don ɗauka bai wani ɗauke ta da muhimmanci ba. Haka ma kulawa a asibitin, komai zai iya yi don yana da tausayi. Kai gaba ɗaya shi ya ma rasa ina zai kama gaskiya. Waya ya ɗauka har zai danna ma Hajiya ƙarama kira sai kuma ya fasa. Saƙo ya tura mata ya kashe wayar tare da miƙewa ya fita. Amintaccensa ya kira suka fita a gidan, duk da kuwa dare ne, don har ƙarfe 1 ma ta gota. Tun da na janyo ra'ayin Fahad muka nufi sashen Ummi ban sake bi ta kan ahalin gidan ba, don ko Hayatu da Hafiz a nan suka same mu. Da yake muna a falon farko ne na shiga sashen sai muka baje muna ta hira abinmu, har da Mama Balki. Kamar wasa abota ta ƙullu tsakanin Hafiz da Fahad, duk da kuwa Fahad ya girmi Hafiz sosai, don ko ni ma ya girma balle shi. Da alama hakan ya faranta ran Hayatu, don daga ƙarshe ca ya yi su tashi su je yawo tun da yau bas na hutu. Har za su fice na ma Hayatu magana. Duk da dai yanzu kunyar abin da na dinga masa nake ji. Amma dai na daure na ce, Yaya Hayat don Allah idan babu damuwa kuma oganka ba zai yi faɗa ba me zai hana a siyo kayan amfani na kicin ɗin sashensa? Na ga wanda suke ciki ba su da wani yawa, tare da kayan abinci sai na dinga mana girki a can.
Na ga sam bai damu da abinci ba sai kayan cakulet. Sannan ita kanta Ummi ya kamata a ce ni ke mata abinci. Hidimar na ma Mama Balki yawa. Ga kuma Fahad ma ya ƙaru. Sosai fuskarsa ta ƙawatu da murmushi ya ce, "Wannan shawara ce mai kyau antinmu, kuma na ji daɗi. Kamar yadda na san Bas zai ji daɗi fiye ma da yadda na ji ɗin. Insha Allahu ki ba mu nan zuwa anjima duk abin da kike buƙata za a kawo shi. Yanzu haka ma zan yi waya da kamfanin da za su zo su gyara kicin ɗin su saka komai da ya dace. Kafin su gama mu kuma mun haɗo cefanen." Na gode sosai Yaya Hayat. Mu ke da godiya antinmu, ko ba komai kwanan nan yayanmu zai yi kaurin wuya da tumbi. Dariya sosai zancensa ya bani, amma sai na murmusa kawai. Shi ma fita ya yi yana murmushin don su Fahad tuni sun fice abinsu. Kamar ko yadda ya faɗa ɗin haka ce ta faru. Don na fita zuwa yin sallar la'asar daga nan na duba su na samu direbansa, TJ da guard ɗinsa da nake yawan ganin su tare shi ma Shu'aibu tare da baƙi. Gaishe ni suka yi TJ ɗin ya bani waya. Jin muryar Hayatu ya sa ni sauke ajiyar zuciya. Shi ne ya min bayanin na ba su damar shiga tare da masu kamfanin da za su yi aiki. Duk da na yi mamaki ganin yamma fa ta yi yaushe har za a kammala. Sai ban Musa ba na ba su dama. Ni kuma na shige ciki domin duba shi. Da sallama na shiga ɗakin kamar mai jin tsoro. Ganinsa tsaye gaban miro yana fesa turare ya sa ni jin farin ciki. Ɗan kallonsa ne na ɗauke kaina, don fesa turarensa yake kamar ma bai san da shigowata ba. Wannan halin nasa na shariya da ɗaukar kai na ban mamaki. Ji ne kamar na watsar da shi ni ma na wuce abina. Amma sai na daure tunda ko ba komai na bar sa babu lafiya. Muryata can ƙasa, ba tare da na sake kallonsa ba na ce, "Ashe ka tashi, yaya jikin?" Na yi ƙoƙarin wucewa abina, har na gitta shi na ji ba a amsa min ba. Sai na tsaya cak, don magana ta Allah ban son wulaƙanci sam. Cikin ɗan yanayin jin haushi na ɗago manyan idanuwana na kalle sa. A mamakina sai na samu shi ma ni ya zuba ma ido. Don ya daina fesa turaren ma ya jingina da miro kawai yana kallo na. Baki na tura masa tare da juyawa zan ci gaba da tafiyata. Caraf aka cafke hannuna. Ƙin juyawa na yi na kalle sa. Sai dai ban ƙwace hannuna ba daga riƙon da ya yi min. Mun fi sakan 10 a hakan shi bai sake ni ba shi bai ce komai ba. Ji ne wani takaici ya sake ƙume min zuciya. Sai na yi ƙoƙarin jan hannun nawa. Sake riƙe ni ya yi da kyau, tare da matso ni jikinsa ya juyo ni gaba ɗayana muna fuskantar juna. Ban yarda na kalle sa ba, ban kuma ce da shi komai ba. Sai kawai ya ƙarasa jawo ni jikin nasa ya rungume. A kusan tare ni da shi muka saki ajiyar zuciya. Kafin ya ɗago ni fuskata a cikin tafukan hannunsa duka biyun. Sai kuma ya sake ni ya shige bathroom ya ɗauro alwala. Fitowarsa ya saka su TJ masu jagorantar kamfanin nan da ke shigo da kwalayen kayan aikinsu, risinawa suna gaishe sa. Kallonsu kawai yake ba tare da ya amsa musu ba. Don haka Shu'aibu ya fara masa bayanin cewa Hayatu ne ya turo kamfanin ya kuma kira su akan su samu Anty ta ba su izinin shiga da kayan. Shi ne yanzu da za ta shiga suka sanar mata ta ba su izini. Maimakon ya amsa musu bayanin da suka yi masa sai ya ɗauke kai tamkar ma bai ji bayanin ba. Takunsa ya ci gaba da yi cike da bajinta da mazantaka. Sai da ya je gab da fita a daƙilen nan nasa ya furta, "Ina fatan dai kun yi sallah." Su kuma aikinsu ya koma ta ɗayar ƙofar. Daga haka ya yi ficewarsa. Sanin ba su yin ba ya sa su ajiye aiki suka bar wanda ba musulmai ba. Amma kamar yadda ya yi umarnin komawarsu ta bayan ƙofa sai suka kulle ƙofar ta nan falo, suka koma ta can ƙofar baya ta kicin ɗin. Jigatuwa iya jigatuwa Baby ta yi, don ba ta tashi farkawa ba sai a hannun doctors. Su kansu likitocin ma firgita ta suka yi, don daga ganinsu ka ga irin manyan gawurtattun 'yan iskan Turawan nan da aka fi gani a cikin films, matsayin criminals. Ilahirin jikinsu ne tattoo baƙi da ja, ga wasu irin 'yan iskan abubuwa kamar stone sun manna a fuska.
Har da haƙora babu kyan gani. Sun kuma irin zama ɓarka-ɓarka ɗin nan saboda workout. Idanuwansu kam har da kwalli ga 'yan kunne. Kai ta ko'ina dai ba su da kyan gani. Tana ji tana gani suka yi treatment ɗinta. Ba wannan ya tada mata hankali kawai ba. Sai da nishi ya ishe ta ta waiga ta gefenta. Kasancewar ko iya zama ba ta yi sai kwance rigingine. Sai kawai ta yi tozali da mijin nata na aikata irin abin da ya aikata da ita da ɗaya daga cikin 'yan iskan da ke a kanta a matsayin likitoci. Wani irin ihun tashin hankali ta saki. Sai dai a mamakinta ko a jikinsu kamar ma ba su ji ta ba. Harkokin gabansu suke, sai wasunsu ne ma da suka kwashe da dariya. Haka ta dinga musu ihun kuka tana zagin su da Hausa da Turanci, tare da tsine musu ta uwa ta uba tana kiransu 'yan wuta. Oho, ita ta ma san me take faɗa don hatta Turancin nata babu alamar suna ganewa. A Najeriya kuma su ne wayayyun ma'iya Turanci. Haka suka yi kunnen uwar shegu da ita, har suka gama hidimarsu sannan suka fice suka bar ta a ɗakin ita kaɗai. Sai mijin nata da ya shiga wanka shi da ƙaton da suka gama aikata alfasha. Tana nan tana ci gaba da cin kukanta suka fito riƙe da juna, kamar wasu mata da miji. Sai kawai ta ji numfashinta ma na neman ɗaukewa. Don duk iskancinta da ƙarancin rashin ilimi ta san wannan aiki ya ƙazanta. Wato jama'a, kuɗi, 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 Dole ma mu sha wahala a kan kuɗi wallahi. Yo duk in kana son abu a rayuwar nan a yi maka shi tamkar ƙiftawar ido, to fa lallai sai da kuɗi. Shi ya sa ga su nan sun zame mana masifar rayuwa. Talaka da bai da su ya fi kowa shan wahalar rayuwar. Kar na dai cika ku da surutu. Ba komai ya sa ni muku sambatun nan ba sai da na fito ganin kicin ɗin da aka shirya cikin abin da bai gaza awa 3 ba. Tsaf an gyara an gama shirya duk wani abin da za a buƙata a cikinsa. Kalar kicin cabinet ɗin tuni ya canza kamar ba shi ba a ɗazun, tsurarsa sai cabinet. Ban sake tsinkewa ba sai da na shiga cikin store na ga yadda aka ajiye wasu extra kayan aiki iri daban-daban. Tab ɗin Allah dai ya gafarta mana. Yo, ya ba ma kowa halalinsa ya kuma ba mu tsawon ran mora da neman lahirarmu a cikin duniyarmu. Na fito ina ta ƙara jinjina al'amarin na same shi a falon, da alama shigowarsa kenan. Don tun fita masallaci sallar la'asar bai dawo ba sai yanzu da ake shirin gab da magariba. Cike da ɗauki na ƙarasa inda yake na zauna ta kujerar gefen. Duk da kunyar yadda ya wani zuba min idanuwansa nake yi haka na fuske abina. Ya Awwab, ka ga kuwa yadda suka maida kicin ɗin nan? Tab ɗin jan aljannar duniya. Allah yanda ka san mutum ya koma can ya saka gado kawai a ce can ne ɗakinsa. Gaskiya mutanen nan sun iya aiki tab. Shi kuma wannan bakin ya iya surutu. Ya faɗa yana wani lumshe idanu da buɗewa tamkar wanda ya shaye marisa. Ɓata fuska na yi tare da tunzura bakina na ce, na ma yi fushi. Dama ka samu nake baka labari ko? Na tashi fuwu zan gudu. Ji ne kawai an fisgo ni. Sai ga ni daɓar a saman cinyarsa. Ƙoƙarin ƙwace kaina na shiga yi ina kukan taɓara da faɗin, ni ka bar ni babu ruwana da kai. Kowa ya yi sabgarsa, ni wajen Ummina ma zan koma. Shhh ya katse ni yana sake ƙanƙance idanu da shanye su, kamar mai jin barci. Sai kuma ya ɗan yamutsa fuska da motsa lips ɗinsa a hankali ya furta, ki daina min hakan. Me ɗin? Na faɗa cikin waro idanuwana. Hararata ya ɗan yi, da sake matso da fuskata gab da tashi. Sosai na sake waro idanun na maraice fuska. Zan yi magana a hankali ya wani irin sauke small pinkish lips ɗinsa a kan nawa. A salon da ya cafke lips ɗin nawa ya sa ban ma san na ƙanƙame sa ba. Yau na shiga uku, me zan gani haka ni Nafisatu Adams? A bazata muka ji saukar muryar Hajiya Mamma a saman kanmu. Kici-kicin ƙwace kaina na shiga yi duk da shi ba shi da niyyar yin hakan kuma sarai ya ji abin da na ji. Amma bawan Allahn nan sai ya wani sake matse ni da komawa wani irin salo na taƙadarin namiji da sam babu ɓarɓashin kunya tattare da idanuwansa. Ina jin ta sake saka salati har muryar tana rawa. Ba muryar Hajiya Mamma ba hatta jikinta rawa yake yi.
Ba komai ya firgita ta ba sai ganin ko kallo ba ta ishi Mash ɗin ba ma, sai ma wani sabon salon iskanci da yake yi a jikin Samra ɗin. Duk da iskancin ɗan iska akwai a inda idan aka yi wani iskancin shi da kansa kunyar kansa da kansa yake. Don haka Hajiya Mamma ta ga abin da zai tsiyayar mata da idanun ganinta. Ba ta ma san lokacin da ta yi wuf ta fice waje ba jikinta na ɓari. Mamaki ma take wai yaushe Mash ɗin ya yi irin wannan fitsarewar ne. Dama yaron nan bayan iya wulaƙanci da raini ma mutane tantirin ɗan hau ne? Ai ko bai ji kunyar kansa ba ya tuna ita ɗin yayar ubansa take fa. Fu-fu take wucewa kamar wacce ake kwantarolin da remote. Ko kallon masu gaishe ta ba ta yi ta afka ɗakinta ta kulle kanta. Jingina ta yi da murfin ƙofar tana sauke numfashi a gwaggwame. Ita wannan yaron zai ma tantiranci haka? Daga ta nuna masa hanya shi kenan abu na neman zama bala'i. Ta yi barazana wa hukuma amma ko a jikinsa ma? Hasali ma sai ya bi ta yana gasa mata magana. Wani sashi na zuciyarta ya ayyana mata, tabɗijan, babbar magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. Shin ko dai bayan abin farko ya faru yaron nan zuwa yau ya zagaye aka ɗaura masa aure da yarinyar nan? Yau in ba auren ba ta ya za a yi ma wai a dinga wannan kwamacalar ne haka? Ko 'yar iskar yarinyar nan dai dama ta saba da harkar nan ita ke ƙara kanainaye sa. Ko kuma ta masa barazana idan bai ci gaba da mata ba za ta tona shi. Kai ya fa kamata su dawo cikin hankalinsu. Laluben waya ta shiga yi. Cikin sa'a kuwa ta samo ta a aljihun doguwar rigarta. Har rawa jikinta yake wajen son kiran Baba Prof. Sai dai har ta yanke ba a ɗaga ba. Kiran ta sake yi nan ma shiru. Sai kawai ta tura masa saƙo ta san dai idan ya gani zai kira ta. Daga haka ta ja ƙafafuwanta da ƙyar zuwa kan sofa ta zauna ta zabga tagumi. Iskancin Mash na mata kai-kawo a cikin idanu, da na shegiyar yarinyar nan mai kama da ifirituwa. Ram jami'an tsaron Dubai suka yi da Mansur ba tare da ba shi damar yin wata magana ba, wai sai ofis. Duk yadda yake son kare kansa da tabbatar musu gaskiyar al'amari sun ƙi sauraron sa. Sai ma tabbatar masa da suka yi da duk abin da ya faɗa shi ne zai zama hujja gare su a wajen alƙali a kotu. Yana ji yana gani kuwa suka sakaya shi a cikin cell cikin manyan criminals. Abin kamar wani wasa sai ga shi kusan sati 3 shi ba a kai sa court ɗin ba, ba kuma a yarda an samar masa da lauya ba. Sun kuma hana shi neman kowa a waya, don dama sun amshe tasu a hannunsu. Sannan ko buga wayar cikin station da suke da ita sun hana shi wannan damar. Ganin tun komai zai iya zama labari amma ya gagara zaman ya fara tada ma Mansur hankalinsa. An ce duk wanda ya bar gida, gida zai bar sa. To lallai hakan ce ta fara faruwa da al'amarinsa. Don kuwa ga dai shi cikin masifar rayuwa da yake kallonta ba komai ba a farko. Amma rashin wani nashi da zai san halin da yake ciki na neman dulmiya rayuwarsa a masifar da babu wanda ya san iya ina za ta tsaya kuma. Iyaye ba wasa ba. Ko da ɗan iska za ka zama idan da albarkar iyaye wallahi ka fi cin ribar iskancin. A ranar cikarsa wata guda suka fara kai sa kotu. Musayar da ya yi a zama na farko da dagewa a kan shi bai aikata abin da ake tuhumarsa da shi ba ya sa aka ɗage shari'a, aka miƙa shi ajiya prison. Cikin amincin Ubangiji a wannan zama wata baiwar Allah 'yar Najeriya ta ci karo da shari'ar. To jama'a ku tsaya kaina ya ƙulle, ni dai ba tsallaken karatun nan ne ba balantana in ce na tsallake feji. Daga na 39 dai ai sai 40 ko? To me Mansur ɗin ya yi? Ko ku a can baya na faɗi abin da Mansur ɗin ya yi ne? Na manta. Aka kai shi prison ɗin. To ni dai na manta. To ƙila in kun tuna dai ku, amma gaskiya ban yi tsallake ba kuma ni ban san me Mansur ɗin ya yi ba aka kai shi prison. Ko shi ne yaron Baba Prof ɗin. To. Haka kawai tun a ganin Mansur ɗin ta fahimci lallai akwai lauje cikin naɗi. Sannan kishin juna na baƙin fatar da kasancewarsa ɗan ƙasarta ya sa ta shiga da fita har sai da ta samu damar ganinsa a prison ɗin bayan kwana 5.
Da yake akwai ilimi sai da ta samu nasarar yin hakan. Duk yadda na so kuɓuta daga hannunsa a wannan gaɓar bai ba ni wannan damar ba sam. Sosai hankalina ya tashi da tsoron kar wani ya sake shigowa ya same mu a wannan.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da maigida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da.